Amma me zai hana? Wato idan waqt muwassa, in lokaci ne lokacin sa da faɗi, kamar farkon farkon shigar lokaci, ba sai ya gudu ba. Amma inda zai gudu shine lokacin sallah zai fita, kamar lokacin la'asar ba a kira sallah ba a masallacin saboda wani abu ta yi, sai gashi rana kanta ya fara shiga, za a faɗi, za ta faɗi. To ya zo ya buɗe masallaci a gaggawa a yi sallah, wannan ba laifi ya gaggawa don a samu. Amma in babu wannan lokacin muwassa, lokaci mai faɗi, sallar za ta kai awa 1.5 ko awa 1, ba sai ya gudu. Sai dai yana tsoro kada a cire shi daga ladanci ne, shine. Allah kiyaye. Na'am.
Na sallar isha'i.
Na'am.
Raka'a huɗu. Sai mutum ya samu raka'a ɗaya tare da liman, ya samu raka'a uku, duk liman ya raka'a biyu liman ya yi a karatunsa ɗaya, shi kuma bai samu ba. In ya tashi zai ramu guda uku. Ɗayar ya halatta shi ma ya yi ta a ƙarshe ko kuma zai bayyana?
Duk mutumin da ya zo sallah, alal misali kamar sallar isha da ka faɗa, ya samu raka'a ɗaya, kaga ya samu ɗaya karatun liman a asirce. To dan ya tashi zai kawo biyu a bayyane, Fatiha da sura, Fatiha da sura, sai kawo ɗaya a asirce. Kaga ya samu asirce guda ɗaya da liman ya kawo asirce kuma guda ɗaya, kaga sun zama huɗu kenan insha Allah. Jazakumullahu khair. Na'am. Alaikum salam.
Malam, mutane ne suke sallah. Ba speaker. An yi sujjada, wani sai ya zo ya yi
Kabbara. Sai suka taso.
Sai limamin bai taso ba. Suka taso sai suka yi.
Ba matsala, ba laifi. Liman ya ɗauke musu. Liman ya ɗauke musu. Duk kuskuren da mamu yayi, in ba 360 yayi ba, kan 360 a yi juyin nan, ya irin na sojojin nan, to wannan shine ya fita daga wannan. Duk kuskuren da mutum ya kuma ba da gangan ba, kaga sun ɗauka liman ne, ashe ba liman ba ne. To wannan babu laifi. Amma mutum ya yi mukhalafa, ya saba liman da gangan, to shine wannan ya ɓata sallarsa gabaki ɗaya. Sai kabbara, sai ya fita daga cikin sallar, ya sake dawo, sai bi liman, kuma ya istighfari, Allah ya fi masa insha Allah. Jazakumullah. Barakallahu fi. Alaikum salam. Na'am, idan mutum ya zo sallar da liman yake koye karatu, bai san raka'a da liman yake ba, shi zai yi ta a bisa ɗabi'a. Tunda sallar azhar da la'asar farko za kanta Fatiha da sura, ta biyu ma Fatiha da sura. Sannan raka'a ta uku ta huɗu a asirce kamar da aka yi ta farko, sannan kuma kawai Fatiha za ka karanta. To zai yi abin da ya samu, abin da yake ganin shine daidai. Wato in ya zo zai dama zai kabbara yayi Fatiha da sura a asirce. To yana yin raka'a ɗaya sai liman ya zauna a tayya. To dan ya tashi zai ramu ko guda uku, sai sake kawo ta biyu Fatiha da sura a asirce, sai kawo guda biyu kuma a asirce. Insha Allah. Barakallahu fi. طيب، أقول قولي هذا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.